من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi na garin Jauɗo, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waton, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Don haka kowa ya hankuri, kowa ya haɗe abin da a cikin zuciya ta yi. An samu abin nan, Allah da ya kawo wannan. Mun so mu fara wa'azi da wuri, amma don Allah a yi hankuri. Mu da muka taso daga wani wuri mun ka zo, ba mu damu ba, tunda dama aikinmu ne. Alhamdulillahi. Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, waton muna garin Jauɗo ne saboda munasaba ta walimar aure, waton walimar waton ango Mudathir Bello Mai Unguwa. An gane ko? Muna da labarin sunan wannan mai unguwa wannan gari shine mai unguwa Malam Bello. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan akwai limamin wannan unguwa, wannan gari, shi ma yana ɗan fama da rashin lahiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lahiya. Bayan mun ci walima, to shine za mu zo a wa ango wa'azi. Dama walima a kawo muna abun tanɗe-tanɗe, sai kuma a wa ango wa'azi da amaryarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa musulmi, muna da malamai masu wa'azi kamar haka. Na farko za mu kira Malam Khamis Muhammad Fakon Idi, waton shi zai fara yi muna wa'azi insha Allahu. Tare da shi akwai Hafiz Mubarak Bello.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله، ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يقطعون واديا يغيظ الكفار ولا ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله، ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwa na wannan gari masu albarka, garin Jodi, ina muna gaisuwa ta Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka. Inda muka haɗu akan walima ta angaye guda huɗu, babban magana. Angaye guda huɗu da suka daidaita da amarensu suka shigo da su gida. Muna addu'a Allah ya sanya ma wannan aure albarka gaba ɗaya, Allah ya sanya musu, wato ya sanya shi cikin ma'auninsu mai kyau. Alaramma, lokaci ya tafi sosai, sannan gashi ka zo kuma ka fara karatu ga malumma. Don haka ina ganin alaramma ka karanta muna aya guda ko biyu wadda take da alaƙa da aure, in ba da shawarwari sai in je in zauna. Na'am.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Ubangiji, wato wanda ke nuna kaɗaita Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai a cikin mulkinsa. To cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum, Allah ya halitta gare ku daga cikin jikinku, sai ya halitta muku azwajan, matattaki. Waɗannan matattaki da Allah ya halitta muna, sai Allah ce na yi muku wannan litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa gare ta ita mace. Malamai suka ce wannan aya ɗaya daga cikin ayoyin da ke bayanin natsuwa ga wanda yake da aure da kuma rashin natsuwa ga tuzuru ko gwabro wanda bai da mata. Idan an ce wani ya yi aure, yana da aure, to akwai natsuwa tattare da shi. Wannan natsuwar shi na sa wasu ke ganin wanda bai da ma aure bai da asakanun nafs, wato natsuwar rai, natsuwa ta jin daɗi, ta mu'amala mai kyau, bai da wannan saboda bai da mata. Shi ne sa wani malami yake ganin duk wanda bai da mata shawata duk ƙarshen wata a kai shi kware a ɗan bashi magani na natsuwa, saboda ko shi yana yasa sanda shi bugi mutane saboda bai da mata. To natsuwa jama'a, aure yana kawo natsuwa, don sai aka ce litaskunu ilaiha, domin ku natsu zuwa gare ta. Babban hikima a cikin wannan aya, Allah ya halitta muku mata jinsinku, masu jin yarenku kuma irinku. Shi ne sa mai fiqihu sunna Sayyid Sabiq, wanda ya littafi game da abin da shafi ɓangaren fiqihu, yayi a cikin kitabun nikah ya fara da bayani sosai game da abin da aure yake jawowa da abin da aure kuma wanda bai da shi ana rasa waɗannan abubuwa da yawa gare shi tattare da shi. Daga ciki akwai natsuwa. Aure yana kawo natsuwa. Shi ne sa kuma ga iyayenmu a da, idan an ga mutum ya dan shiga wani yanayi na yamuci, sai ga dai an samu wata ƴan budurwa ko bazawara an ɗaura mai aure, sai ga dai ya samu natsuwa. Saboda mi? Shina da wanda ya kama ce hone, shina da lalurar da ya kamata ya sauke nauyin da Allah ya aza masa. Natsuwa jama'a, aure yana kawo natsuwa. To cikin natsuwa sai aka ce an yi maka mace jinsinka. Kaga hikima, ba a baka wadda ba jinsinka ba. Shine malaman fiqh ke cewa kafa'a. Baka aure da kankanin mata da miji sai kuna da kufa, kuna da mata, kuna da tamka. Ke ki zamo kina tamka da shi, shi ya zamo yana tamka da ke. Shi na samu musulunci da zai baka mata wadda za ka aure, sai ya baka mai jin yarenka, sai ya baka jinsinka, kila in ba ne amma launin hwata irin taka. Ma baka tunkiya ba a ce ita ce an matarka. Za a ɗaura auren mallan ɗan ladi da mallama tunkiya, ka ko san kana cikin haulai. A zo a cika fatiha, a yi a rururu, a ɗauko ana kiɗi, ana rosa yawa, za a kai ma mallan ɗan ladi mata ta sunanta tunkiya. To da wa za a hira, da wa za a magana, a magana kallon soyayya, I love you, I miss you. Ta yaya za ka buga capacity Tsakankanin ka da kai da ita babu capacity, saboda babu kafa'a, babu kafa'a da kai da ita. Sai Ubangiji ya ce na halitta muku a cikin kanku, na halitta muku matattaki. Alhamdulillah, an gaye kaji guda huɗu. Allah maka inda matsala take da zuru yake, Allah ka rahamshe ka. To nan Ubangiji sai ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga waɗannan matattaki. Bisa ga tsakani da Allah, mu mun sani har yanzu aure yana jawo natsuwa, amma fa akwai masu sancen ango. A mutum ya yi aure sai a ce ya kake, ya matarka, sai ce kai. Akwai wanda ya aure aka tambaye shi ya mata ce, ya ce kai, mata ce wallahi muslimatin mu'minatin, duk siffofin nan guda takwas duk sai da jero su. Saboda in ya shigo gida yana sallama, sai ta taɓe shi, ta kama kulkulan mai kunne, ta zaunar da shi, ta bashi abinci, ta bashi hura ya ji sanyi, sannan a kai mai ruwan wanka, a yi subulce shi, komai a yi mai. Aka yi wata 4 bai san abin da aka ce ma da sisa da sharri da kulle-kulle na mace ba. Ba a gane aure ya nare alhaji sai ka yi hurhura ka kahun baka sake ta wata sake ka ba. To shi ke ran nan da ta caza shi, malam ya hito zai yana babban riga ce, sai sa abin gadin ta undawa waya, ka gane shi saket, sai ya sa shi a matsayin rawani, sai azo ya hito na mace. Ko da ya hito aka ce a aka makalla, ya ce ni za aure ni wayo. Aka makalla ina musulma da ya ce a'a, kafiratin munafikatin, wallahi ba maganar musulmatin ta ba yanzu, saboda yanzu ta caza mai ƙwaƙwalwa, ya tahi gaba ɗaya ya rasa inda zai na, saboda ni, saboda ai irin halin nan nasu. Allah ya sa mu dace. To nan sai Allah ya ce ya ku an gaye, Allah ya halitta muku mata domin ku samu nutsuwa. Babban nutsuwa da ake so ga ango, ya yi ƙoƙari ya zauna ya fahimci mata ce menene take so, menene ba ta so. Da yawa ana samun matsalolin aure, kaga an yi aure ba a yi wata guda ba an saki mace, an yi aure ba a yi sati 3 ba. Yanzu ku diba amrarrakin da aka yi tsakankanin azumi zuwa layyagga. Ina mai tabbata muku, ni karan kaina an taɓa gayyata ta ɗaura aure tara lokaci guda, ko guda ban zo ba. Kawai da lokaci ya kawai na ja mashin ɗina ni islamiyya. To na rasa wanda zan zuwa. Kuma yanzu an zo duk za ana ɗaura aure, mutane yanzu an ɗebe musu ikhlasi. In ka zo ango haka sun yaga ka zo, kaga babu Allah ciki. Don haka sai ka wuki wuki da mai kamara, dokanni dokanni ni na taho. To me ya alaka ka taho, ka taho mi? Aure da yawa ma ana ɗaura aure ba a gayyace ka ba, kuma aure yayi albarka. Jabir dan Abdullahi al-Ansari an ɗaura masa aure, Annabi Muhammadu yana da rai kuma yana cikin garin Madina, ko bai ma san an ɗaura auren. Mun san kissa doguwa cikin littafin Abu Dawud cewa baban Jabir sahabi ne, sunansa Abdullahi, makaho ne. Aka zo a yaƙin Uhudu, ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ya Rasulullahi, ga mahaifina yana son ya je yaƙi amma kuma yana da uzuri. Allah ya ce laisa alal a'ma harajun.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Inda ana yaƙi, Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, babu laihi ga wanda yake makaho dan bai zo yaƙi ba. Wala alal a'raji harajun, babu laihi ga gurgu dan bai je yaƙi ba. Wala alal maridi harajun, babu laihi ga mara lafiya dan to ba ma ne makaho na bai gani. Da aka zo sai manzo sa sama ya ce ma Jabir, wasanar da kai yana yi wa Allah shi azurta babanka shahada a wajen wannan yaƙi. Annabi Allah ya cinka da shi. To shine sai kira Jabir ya ce Jabir, duk duniya babu rayuwar da adda tsada ga nan irin rayuwar manzon Allah. Ina jin kamshin aljanna a bayan wannan duci na Uhudu. Zai maka wasici guda biyu. Wasici na farko, idan Allah ya mini rasuwa a wajen wannan yaƙi, ina son ka biya bashi, ana biya ta wusiki 600 na dabino. Ko wani wusiki na dabino shina ɗauka kwano 60 60 so 600. A daidai lokacin da shi ko wusiki 14 gare shi, bai da ko kwata na biyan bashi. Yace Jabir, ga 'ya'ya mata guda takwas, a wata ruwaya guda tara, dukkanin su budare ne, na baka amana su, in sun girma kai musu aure. Aka zo yaƙi, shi a farko wanda aka fara kashewa wajen yaƙi, yayi shahada, aka kashe shi. Bayan an kashe shi, Jabir ya cicciɓai ya ɗaukai da niyya ya kai shi garin su a cikin garin Madina, wani gari da ake ce Marabza, nan yake son ya kai shi a turbuɗe mahaifinsa. Da ƙarshe sai manzo sa sama ya ce masa habbai, wancan kamar Jabir? Aka ce eh, shine ya Rasulullah. Mahar da ci babansa na ya ɗauka? Aka ce eh. Sai manzo sa ya ce ku ce masa kafar da ya ɗaga da ita kai ya sake ɗaga ta, ya tsaya nan wurin nan a ture babansa. In mutum ya mutu wajen yaƙi ba a ɗaga gawarsa a kai shi wani wuri. Dole na ban taɓa ganin wanda ke biyayya ga mai gidansu ba kamar yadda sahabban manzon Allah ke biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana gaya ma Jabir wannan magana, ana gaya masa bai daga kafar ba, nan ya tsaya.
Aka zo aka turbuɗe mahaifinsa. Bayan an turbuɗe shi kwana 2, sai Jabir an haga ya shiga yanayi na damuwa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake tambaye Jabir, mi ke faruwa, mun ga ka shiga wani yanayi? Sai ya ce, ya Rasulullah, mahaifina ya rasu, ana biya ta bashi. Gashi hadisi ya nuna kuma ma'abuci bashi za a daure shi cikin kabari, ba abin da zai walwale shi, wallahi sai an biya mai bashi. Na rantse Allah, ko bashin MTN na ka sa, akwai masu cin bashin MTN da layi takwas, ya sai wanga layi, ya sa wanga layi, ya sa wanga, wai shi dan wayo na. Don haka in sun jaye kuɗi ga wanga layi, ya ɗauko Glo, in sun jaye ya ɗauko Etisalat, in sun jaye, to sai an biya bashin, ko shi ma bashin sai an biya bashi, bashi na. Sahibu daini magalulun fi qabrihi la yafkuhu illa qada'u daini. Wanda aka biya bashi za a daure shi da kukumi a cikin kabarinsa, ba abin da zai sa a walwale shi sai idan masu gado sun biya bashin da ake biya. To sai dai Jabir dan Abdullah, manzo sa sama ya ce, yaushe kai alƙawali masu biyan bashi su zo? Sai aka gaya ma manzo sa sama ya ce, in sun zo, kai wa dabinin nan tari uku, ka gaya mini ni manzo Allah za a biya bashin nan tare da ni. Ko da masu biyan bashi suka zo suka yi layi suka daza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo, sai ya sa cinya ce mai albarka, sai ya zoji tari guda na dabino, sai ya ce auna ma mutane gaba ɗaya wannan tari. Duk aka biya bashin baban Jabir gaba ɗaya, dabino bai kare ba saboda albarkar jikin manzon Allah. Bayan an biya bashi kuma, maimakon Jabir aga ya samu nutsuwa, sai dai Jabir ya shiga wani yanayi. Manzo sai zai ce, Jabir, an biya bashi, akwai wani abu? Sai ce, ya Rasulullahi, akwai wani abu. Mahaifina ya rasu ina cikin sonai, kuma ya ban mini kanne mata guda tara. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jabir, in baka labarin yanayin babanka, halin da yake ciki? Sai ce, eh ya Rasulullah. Sai ce, babanka yana can yana mitin da Allah. Sai Jabir ya miƙe, sai ce, ya Rasulullah, mitin? Ya ce, ƙwarai, Allah ya gayyaci rayuwarsa. Ya ce, tamannaitu alayya, faɗi abin da kake so gare ni in baka. Kaga in dan Najeriya nan kai Allah ramma, Allahu akbar, a ce faɗi abin da kake so, ina ganin ai kila sai littafai za ka bi dago. Ya ce littafai, amma dai na san sai a hankali. A ni kaya ɗaya zan bi da Allah ya zumbulo min kaya suna wani a ba mu kaya. Na'am. To lokacin shi Jabir, sai ɗaya manzo sallallahu alaihi wasallam, sai dai Jabir ya ce, ya Rasulullah, to ya suka yi? Sai ce, Jabir, babanka ya ce, ya Ubangiji, idan yana yiwa a kashe shi ya sake dawowa a raya shi, ya sake zuwa yaƙi a kashe shi a raya shi har so 10, yana buƙatar Allah shi masa wannan saboda tanadin da Allah yawa wanda ya mutu a wajen yaƙi. To abin da an mahallu shahidi a nan, sai Jabir ya biɗi wata bazawara suka daidaita. Da ya biɗi bazawara suka daidaita, sai aka ɗaura auren. Manzon Allah na cikin garin, ba a gayyaci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai ma san da ɗaura auren ba. Bayan an ɗaura ma Jabir Abdullahi ibn Abdullahi al-Ansari aure, sai ya sa turaren da ake sa ma angaye. Akwai wani turare da ake sanyawa, da ka sanya wannan turaren, suna ne sufura. Kana sanya wannan turaren, to su Larabawa da sun gane ka ka zauna cikin jama'a, to ka sa turare. Da garin ga haka ake. Akwai wani turare da ake sanyawa a haɗa shi da matan arewa, a bulbula mai wasu abubuwa, humra da wasu abubuwa. Ango da ya gitto sai ya yi minti 10 yana wucewa, kamshi na buskuta. Ba irin an ga yanzu ba, za ga ango ya yi anganci gaba ɗaya, ka sunsuni hamuce ne, ka ji sun mun dauɗa da zuwa. Kai da mallam ko anganci da da gaskiya kai da in ka ce kana son mace gaba ɗai, wala malam, in ka gane ta an kai magana shikenan, ba ku sake haɗuwa sai an sa ranar da za a sa ta lalle. Amma yanzu ka diba ka gani, mutum ya kunkume 12 na dare, ka ji ana kuskusi ne ka musa ya kike yana nan yana magana, dumi suka yi gaba ɗaya, baka jami'in aka faɗi ko kana kusa gare saboda soyayya. Wala mala, an ce wani ango ya zo yin hira da mata ta haka, yana tsaye, sai kunama ta cize, sai ya wani haka, ka gane, saboda kada jibi ya dan zube. Da ta ƙara wata balle sai ce wai yau sai kaga ba magana jibi ne. To Jabir sai gashi ya daura aure, ana daura masa aure, sai ya zo majalisin Muhammadu Rasulullahi. Yana zuwa majalisin manzo sai manzo Allah ya ce, Jabir, tazawwaja, aure kai? Annabi na da rayuwa. Qala na'am. Yace, eh ya Rasulullah, aure ne. Tace, Jabir, aure kuma? Yace ƙwarai. A ce, to Jabir, ni ka aura a bikiran am sayyiban, budurwa ko bazawara? Sai ce, sayyib ya Rasulullah, bazawara ne aure ya Rasulullah. Sai ce, hallatun kihil bikira, nisa baka auren budurwa? Kaji sunanta bikira. Tulaibuha wa tulaibuka wa tudahikuha wa tudahikuka. In ka auri budurwa, ta yi maka wasa, ka yi mata wasa, ta yi maka dariya, ka yi mata dariya. Allah wanga abubuwa ba a faɗa masu yan kai. Ta yi dariya, ba wai ana nuna an kai ma wato oh, su ta dariya ba, haka aka ne wani sirri ne. Sai masu capacity aka buga musu. Ai baka gane. To Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama yanzu an daura aure. Sai dai manzo sai ya ce bazawara ka aura? Sai ya ce to misa ka aure bazawara? Sai ya ce ya Rasulullah, mahaifina ya rasu ya ban mini kanne mata budare guda tara. Idan ya aure budurwa guda sun zama 10. Yanzu gaba ɗaya ban hita sai na musu abinci, sai na musu wanki, sai na musu wanka, sai na kula da maslaharsu. Shi na ne auro bazawara don ta kula da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jabir, ka dace da daidai, Allah shi sa ma aurenka albarka, je kai walima koda da akuya, aulim walau bi shati. Mai maza a cikin lawali mun san yadda ka'ida ya ce wa in atau bi law ala khilafi mazhabi. Ce da na zo da kalmar law a cikin lawali to ina nuhin na saba mazhaban malikiya, na ɗauko wata mazhaba ko wace ana ya dana. Haka dan Abdullahi ya faɗi cikin littafin sa Hidayatul Dullab, kana ya dana ko wace mazhaba. In ka shiga malikiya, ai kaga dan Najeriya yanzu malikiya ya kai, amma da an zo wajen wani abu sai ya daga ya shafi'iya. Misali kaga yanzu dabba in mota ta buge ta a maliki, ko an cin mata mustaqirral haya, tana da rai bata mutu ba, an ka yanke ta da bismillah, musulmi ya yanke ba a ci. Yana nan fatawa ɗice allajina fatawa ɗinsa a cikin littafinsa wanda an kai sani Mudawwana al-Kubra. Amma Imamu Shafi'i, Muhammad bin Idris Yaquba Shafi ya saba masa, yace in an cin mata tana da rai bata mutu ba to ayi bismillah a yanke, domin Allah ce fakulu mimma zukira rasmullahi alaikum, ci abinda Allah ya sa ai aka ambaci sunan Allah akan sa. Shi ko Imamu Malik abinda yake da hujja, hurrimat alaikumul maitatu waddamu har zuwa illa ma zakaitu. Wannan maganganu ne na malamai sabanin su. To ya ku an gaye, yanzu mun kawo kissa Jabir yayi aure, annabi na da rai bai gayyaci kowa ba. Don haka mutanen Jodi, kada a yi aure kana da aboki bai faɗa ma ba ka kama gaba da shi. Ni ya zo ka yi Salmanu na ya aure, a jin Salmanu ya yi aure bai sanar da ni ba, ai ga san duniya ta lalace. Ah, to duniya ta lalace, wani lalata ta a duniya lahiya lau take, mantawa yayi ka karɓi uzurinsa. Jabir ya daura aure, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da rai bai gayyace ba, kuma manzo Allah ya tabbatar da auren har addu'a ya masa. Sai kai ma dan uwanka addu'a, Allah ya samu aurenka albarka, Allah shi kaza, Allah shi kaza. To akwai shawarwari guda takwas an gaye. Shawara ta farko, ku ji tsoron Allah cikin aurenku. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana. Ƴaƴan da aka ba ku mata wallahi amana ne, kuma Allah zai tambaye ku amanar rikon su a tashin alkiyama. Kada ka auri mace baka tsaya ka saurari matsalolinta ba da korafinta. Da yawa mata suna kawo mana complaint, idan sun zo suna son su faɗi matsaloli tsakankanin sai a ki saurari. Akwai wanda gaba ɗaya bai ma tsayawa ya hira mata ce, da an zo gaba ɗaya iyaka ta kwana. In an zo ko ba magana ya hira, da kaga ya shigo cikin gida zai dunguje buta ya ƙwallo da ita, to a ce ya taho, ya taho, ya taho, sai a kwanta. Kowa bai dumi saboda abusan kamdari ya musiba ta shigo. To wannan ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah ga matattakin da Allah ya baku, ku tsaya da su ku fahimci menene suke so, menene ba su. Wannan shine shawara ta farko. Shawara ta biyu, ku yi ƙoƙari kalmomin nan da kuke yi kafin ku aure su, kalmomin nan da kuke yi, ku sa waya, ku sa data, ku sa ni, ku yi waya, ku yi waya, ku yi minti kusan 50 kuna waya. Yanzu ka san da an yi duniya aka wuce minti 10, kai ka san ƙarya ba su biyo waya. Ka ita ce mata cakuleti, wai alewa, ka ce mata mankanin zuciyarka, ka ita ce mata fanadon yassara soyayya. Ni na yi analysis na ga duk wanda haga yana waya su dududu to da mace ta yaka magana. Amma ina wani eh tsara kaya ya kwara mai kiwa, amma in mace za ka ga su dududu ya kaɗumi. Shine sa an gaye na yanzu wai wata amarya ta aka ɗauko ta za a kawo ta gidan miji, ko da aka ɗauko ta gaba ɗaya da ke an ƙwace ta ga hannun uwarta, kuka ta ka ta yi ro ro ro, mama na saba kwana tare da ke tun ina jaririya, yanzu kuma a ce in baki mama, wallahi mama ba iya barin ki, tana ta kuka. Aka yi da ket sai da uwa ta ce ke gobe in an kai ki da rana zan zo a ɗauke ni a kawo ni in gane ki mu gaisa, don Allah ba matsala, wannan aure shi an rayuwa. Aka ƙwace ta da ket sai aka sanya cikin mota. Direban ya jawo mota sai ya manta da gida. Sai ce ma amarya da tsohuwar da a ciki da mata guda biyar, ce to ni na manta da gidan da za a kai amaryarka, ko dai a buga ma ango ya zo ya ɗauki mata ce, ko in maishe ta inda aka ɗauko ta. Tana kuka ta ce a a kanka kowa shiga, eh eh akwai wani gel mai gato bakin gamu nan na. Ashe kaga wai kahin a yi aure, wai kahin a yi aure, ashe duk yana zuwa da ita tana gwada yadda aka taka son a yi mata ɗaki da sauransu. Yanzu ashe kukan gaba na bismillahi na ba, tunda inda kukan bismillahi mi za ta cewa oh to ai a koma ba sai an tafi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ango shida na ba sa saura ba. To kuma shawarwari ni da
A biyu. Shawara ta farko na ce su ji tsoron Allah cikin aurensu.
Shawara ta biyu, lokacin da za su magana su tabbatar da maganar nan da suka yi suna angaye. To yanzu in aka yi aure a zanka tausa. Wani lokaci in mutum ya aure mace, kayan a kawo matar sai haga yana lallab lallab lallab, amma da an kawo ta tana gida ne sai haga yana mata tsawa, yana hantararta, yana mata wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. To shine nake ba da shawara, ku yi ƙoƙari ku riƙe amanar iyalinku. Na uku shine wanka. Mafi yawa angaye ana samun matsala. In ka dawo da hadama ko ka dawo da gona, ka dan ware ko awa 3 ko awa 2 cikin gida, ka watsa ruwa, ka sa shadda ko ka sa yadi, an gane ko? Sai ka zauna matarka ta dan ga ka dan hannu sosai. Kakka zama kullun jallabiya haka sa barkakka. Ka san mu al'adar garin ga malam, in mutum zai hita sai ga ya sa tuwahi na ƙwarai, amma in ya dawo gida ne wajen iyali sai ya sa barkakkar jallabiya ta haura dariya da baya. Ka san dariyar jallabiya ko barkewa. To ba yadda kake son a yi ma wanka, a yi ma tsafta, ita ma tana son ka yi wanka ka yi tsafta. An ce wani ya yi wanka ya sa tuwahi sai ya zauna, sai matar ce, "Ina za ka?" Sai ce, "A wallahi waga kwalle taki ce, ko ina ban zuwa, wagga shaddar da kuben ga da kin gana sa da komi, wagga kwalle taki ce." To ana nan ana hira, su ko mata ku yi tsoron Allah. Mafi yawa in namiji ya zo ya saki jiki, su ko nan na za a faɗin complain din matsaloli. Shekaran jiya ka san na faɗa ma ina biyar ka 3000, magi ya yi kusan ƙarewa, gumi dan mara ya rage, kaza kaza. Kaga maimakon a yi hirar soyayya, matsaloli za ta kama tambaɗo ma, in ba yan ba jinin kai kai 300. Kaga nan maimakon a yi hira, in ba yan ba nan kana nan kana makarkata. Wani limami sallah zai ba su, ko da ya hito ana busa lasfika, lasfika aka busawa, sai dai matar ta ɗauki buhu ta ce, "Las gumi na ƙarshe." Kaga yanzu ta sa jini ne zai kai 300. Ko da ya hito shi ko ladan ya matsa ya matsa, busa lasfika ɗaya kai, sai zuwa ka yi kama sallan magariba. Aka yi salloli lahiyar, wajen tahiya ya kai ƙarshe, wajen sallama sai ce, "Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka." Sai da yawa da "Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka," sai dai mutane suka yi dariya. Sai wani ce, "A wanga da kuma gani bai taɓa yi mana irin wannan ba, da gani akwai matsala." Sai aka ce, "Liman, akwai matsala?" Sai ce, "Wallahi." Aka ce, "Miyan matsala?" Ya ce, "Duk lokacin da ni hito gida har zuwa tahiyar da nake tunanin nika in ƙara sallah ya zan yi samu dan marafa wanda zan ci da iyali. To ko waɗa min abin da ya kamata in yi wanda ya wuce Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka." Sai ɗai alhaji ya ɗauki 50,000, sai ce, "Liman, ga 50,000." Sai wani ya ɗauki 30,000, ka 80,000. Sai dai liman ya ce, "Ai ya kama." Aka ce, "A ai sallah ai yalla dai yanzu Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka." Kaga wadata tana ya sa mutum ya samu nutsuwa. To abu na huɗu, an gaye, wannan abin yana da muhimmanci, ku saba sauraren matsalolin iyalinku. Duk lokacin da matarka ta ce ma akwai babu omo, to yi ƙoƙari ka bata kuɗi. Babu tokan wanki, yi ƙoƙari ka bata. Babu kaza, yi ƙoƙari ka bata. Wannan abin da take cewa babu, ka bata, ibada ce. Kuma ibada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce koyaushe Allah na sabkar da mala'iku gudana addu'a, "Allahumma a'adi mumsikan talafan, Allahumma a'adi munfikan khalafa." Allah, wanda ke basuwa, Allah kamar ya masa abin da ya basuwa. Allah, wanda kuma yake riƙewa bai basuwa, yana da hali, Allah ka ƙara masa tallafa da hasara da nakasa. Ko mala'iku ne ke addu'a, kun karɓaɓɓu ne. Don haka wanda yake da hali ya wata da iyalinsa. Allah ya ce, "Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi."
لينفق ذو سعة من سعته.
Wa man qudira alaihi rizquhu.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Liyunfiq, Allah ya ce ya ciyarsuwa, zu sa'atin, mai wadata, min sa'atihi, daga wadatarsa. Wanda adda yalwa, to gida ne a ci nama, a ci bundin nage, a ci kihi, a ci kaza, a ci komi a ci in kana da hali. Sai Allah ce, wa man qudira alaihi rizqu, wanda Allah ya tauye ma arziki, bai da hali, talaka, fuqara wa alal lalura, Allahu akbar, kudira bai da. Sai Allah ce, falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma shi ci suwa cikin abin da Allah ya bashi. Ni na ga wani alhaji da yake da miliyan 10, wallahi malam, a cikin miliyan 10 nan gaba ɗaya ya kashe su, bai da 2,000. Ya kira mai kanta, ya ce ya taho, ya taho, ya ce, "Ka je Ɗandume ka ɗauko min abin gumi." Ya ba shi miliyan 3 a cikota. Ya kira mai ice, ya ce ba shi 500,000, ya ce a ciko tiwa. Ya kira mai mai, ya kira mai magi. Da ƙarshe sai da ya kira wani, ya ce shi ko ga 500,000, kullum haka kaza 10 hasu ƙare. Ah, mun zo nan muna magana da shi, ce, "Alhaji, yanzu akwai ɗan matsala, ya kamata da Allah in sun samu na a ga." Ya ce, "A Allah, yanzu zai a jira Allah. Allah ya ce a ce suwa, kuma na ce suwa, kuma in Allah da Allah zai min mahita." Mun ƙare sallar magariba, aka bugo masa waya, an bashi kwangila ta miliyan 1000, za a bashi miliyan 500 ƙasa, in ya ƙare a tura mai miliyan 500. Amma za ga wani yana da hali, yana da hali ba kwalo, Hannun nan kankan kan ya riƙe hannu, hatta da gida ne babu wadata. Da gani ne ka gane shi kawai direban ci bai, shi bai ci kuma bai bari a ci saboda sharri. Kuma jama'a, duniyar gawa gaba ɗaya ba mai zuwa da komi wallahi. Wallahi ba mai zuwa, mai zuhudu haka ci, ba mai zuwa da ko anini cikin kabari. Wa fi man lam nu'akhirhu bi falsin wala bi durayhimin qabla al-mamati wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin wa qad sinna izaman baliyat. Duk wani abu wanda ka san ka tara, wallahi za a doke ka a kai ka cikin kabari. Babu wani abu wanda za a kai ka tare da shi. Abin ban mamaki, sai ga mutum cikin shiya yana cikin wannan gari mai albarka, sai ga ya biya aikin hajji miliyan 8 da burbudi. An zo gaba ɗaya sai ga an yi wani cinikin wata fadama, kaga duk ya sai ita, amma za ka ga kawu ne ba a to gida ne. Kawu ne fa, kanin uwatai bai da kowa ne. Ga limamin su wando ne ya barke. Kuna ganin limaman mu duk sun kusan gigi cewa fa saboda babu hali. Sai yanzu na an kaɗan hita warwa ɗaya, amma wallahi za ka ga liman, ni na ga limamin da ya yi raka uku, wallahi ina bayansa, raka uku ga sallar la'asar, maimakon ya hutun waye ta huɗu sai zauna zai yin tahiya, sai an kame subhanallahi. Sai maimakon kuma ai mai subhanallahi nan, sai ɗaya miƙe tsaye, da miƙe tsaye sai ya rukuyi, sai an kame subhanallahi. Sai ya ɗauko daga rukuyi, sai an kame subhanallahi, sai ya waiwayo, min zama subhanallahi, na yi rukuyi kun subhanallahi, na ɗauko kun subhanallahi, na sai abin ya zama faɗa zagankalin liman da mamu, sai an ka bushe da dariya. Billahi allazi la ilaha illa ashe ko kare bai ba har an kai la'asar. Mamun mu ya kamata mu ji tsoron Allah wallahi. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Yanzu ka diba kwamitin da an ka sa ma wani liman akan masara. Buhu 5 an haka sai ce a kai ta gida ne. Ana kai buhu 5 gida ne, shugaban kwamiti, chairman, munafikin Allah. Wai sai ce a ɗauko buhuwan nan, an ka ɗauko buhuwan nan duk an ka fakke su, an ka rarraba, an ka kai ma liman kwano 6. Kowa an ka ba, har wanda an mamu an ka ba kowa masara kwano 6 an ka kai ma liman. Saboda ɗaya ba mutunci. Bai ma sani ba. Ko da liman ya zo gida yana son ya yi bayanin ga masara an kawo, kuma an ce liman aka ba, amma dai mi ko ha gani yana son ya yi bayani don adili ne. Kawai wallahi an rabe masara. Kawai aka yi kiran sallar magariba ya ƙi zuwa sallah. Aka yi kiran sallar isha ya ƙi zuwa. Aka yi sallar asuba aka tafi sallar speaker yana ji, amma duk lokacin da sallah yayi an kana da wani ya ba da sallah sai ya zo ya bi sallah. Ya zo ya bi sallah, yana bin sallah an haƙare, an ka tabbatar da waɗanda da aka naɗa limammai wani ko Fatiha bai iya ba ta ƙwarai, wani bai ma sai da aka sallah ba, illa dai cincimta ba a san yadda a yi ba, shi ya kamata kuma babu, kuma ya ƙi tahowa, sai a ba da sallah, sai an sallame sai a gani dai shi baya. Bayan an ƙare sai aka ce to, sai can liman ya samu 100,000, sai ta yi tsohon kasuwa sau doya, sai aza doya bakin garka ta yana kasawa yana sai suwa. Shikenan liman yana sai da doya. Ana nan, ana nan, kawai an haka dai ma mu wace a suka masallaci ya cimbiri babu kowa. Sai da nan an kana da ciyaman da kowa ana jin tsoron awa liman magana, aka dai to yan kwamiti nan na haula aka zo. Allah ya taimaki liman, abin da aka yi da mu mun zo na mu haɗa ma don Allah kuskuren da an kai na raba masara kila shi ya ce a ni ba raba masara ba, ko da ma ina ba da sallah akan babin lalura, kuma shari'a ta yadda in kasuwanci. Dan haka yanzu na so doya ɗita, ku bi limamin ko ya ba ku sallah. Ni ina biyar sallah din, amma ban sake ba da sallah. In ciyaman ɗin ku na nan na kwamitin masara, ku ce ba ku sallah. Sai aka gano wallahi lalle an taɓa liman. An ka zo dai an ka yi sosai, an ka ɗan haɗa kuɗi masu yawa, an ka haɗa da wani wanda ya ka jin magana ce. Ya ce to ai sharaɗi. Duk abin da aka kawo aka ayyana shi aka ce na liman na, kada duk wani ya shiga. Mutane ba san girman limami ba. Liman yana daraja, yana da girma, shi ka ɗaura muku aure, shi ka yi muku komi, amma in an zo wajen harkar kuɗi sai a ga liman an bashi. Ni na faɗi cewa in ka ga liman ya shiga mota mai AC, to mutuwa an kai, makabarta an kai. Ana dawo makabarta, aka kalla, jazakallahu alaihi, Allah ya saka alheri, shikenan sai a buɗe zahi ya ce haɗa ta ya tahi. Amma da an zo wajen harkar kuɗi ba kira ne. Da an zo harkar wani abu ba kira ne. Akwai wanda ya gane ni restaurant ina cin abinci, filet 6,000 yake. Yana shigo ya ce, "La ilaha illa mallan hadda ku." Ni ce, "Allah ka isa min gare ka." To ni kanin Annabi Dawuda na da ban cin abinci mai daɗi. Abincin 6,000 wai. Abincin 6,000 wai hadda mu. Kaga kenan su jahilai su suka yi cincimta su ji daɗi.
Alaran makawa aya, qul man harama zinatallahi allati.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Wa aka ba?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allah ya tambaya sai ya ce kul, ka ce, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya haramta kawa Allah wadda Allah ya fitar suwa zuwa ga bayi ne? Ba laihi ba ne liman ya sa tuwahi masu kyau, ba laihi ba ne liman ya ci nama mai daɗi, ba laihi ba ne liman ya samu budurwa mai kyau, ba kuma irin mai dalalan mai ba. Kun sai yanzu an ga mace mai murƙwaƙwan ijiya mai kada kawa, sai ya ce akramaka Allah, ga takunan ta mallamai. Ba a ba mallan budurwa mai kyau, sai an samu rudadda mara ji haurinta ba su ruhuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.